Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na wato aljami'u sahihu, wato wanda shine Sahihul Bukhari, wanda muna cikin abwabul istisqa'i. Za mu tashi babul istisqa'i fil masjid aljami'i ko kuma babu intiqamar rabbi azza wa jalla ko?
استسقاء في المسجد الجامع.
To mu je.
نعم. حدثنا محمد قال أخبرنا أبو ضمرة أنس بن إياد قال حدثنا شريك بن عبد الله بن أبي نمر أنه سمع أنس بن مالك يذكر.
Na'am, yake cewa a nan wajen mu ya kama na babin tiqamar rabbi azza wa jalla min khalqi bil qahdi idan tuhikat maharimuhu, amma bai kawo masa hadisi ba, iya babin ye wato yin wato intiqamin Ubangiji saukarwar Ubangiji ya saukar da azaba ga halittarsa kamar ta hanyar fari idan ya zama an kyakketa alfarmar Ubangiji, yayin da aka zo da barna aka saba Ubangiji, Allah kuma sai ya aiko da wata azaba. Na'am, to shine sai ya tsallake shi ya ce babu to shine kaga abin da nan mala ya gaya mana a makaranta, ya ce yawanci in kaga yawanci babubin wani babin za a ga bai kawo hadisi a ciki ba. Ya ce da ya ce shi Imamul Bukhari lokacin da ya wannan littafi sun ce ya fara yin babubin ne, da ya tsara babubin, sannan kowane babi sai ya duba sai ya zo shigar da hadisin da ya dace a ciki. Haka ya dinga yi, ya dinga yi. Shine ya ce to ba mamaki in ma a wannan babin bai samu wani hadisi wanda ya zama a kan sharaɗinsa yadda zai shigar da shi littafin ba, za ta iya yiwuwa haka, Allahu alamu. Ko kuma a'a bai samu damar da zai zo kuma ya shigar da shi ba, kuma zuwa kuma lokaci kuma har Ubangiji kuma ya lamarinsa, to Allahu dai alamu. To abin da shi mala ya ga mana a makaranta kenan. Yawwa, to shine ne ya ce babul istisqa'i fil masjid jami'i, neman shayarwa a cikin masallaci wanda yake jami'i kamar masallacin Juma'a. To kaga halaccin yin haka. To kaga shi sallar roƙon ruwa ba dole sai a musalla ba ko an fita wani fili haka, a cikin masallaci ma sai a yi shi. Na'am, wanda wasu malaman ma dama sun tafi akan haka. Na'am, muje.
نعم. أنه سمع أنس بن مالك يذكر
Ya ce ya ji Anas, shi Shariku ya ji Anas dan Maliki yana ambatawa.
أن رجلا دخل يوم الجمعة من باب كان وجاه المنبر.
Ya ce wani mutum ya shigo masallaci ta wata ƙofa wadda take fuskantar mumbari.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب.
A halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yana yin huɗuba.
فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما.
Sai don haka sai ya fuskanci manzon Allah a halin shugaba yana tsaye. Abin da yake nema a babin nan kaga da hala yawmul juma'ati ko yawa wannabi sallallahu a halin manzo Allah yana kan mumbari. Yawa, kaga shi ya nuna cewa yin istisqai a masallaci jami'i kenan. Na'am.
فقال يا رسول الله،
Yace ya ma'aikin Allah,
هلكت المواشي وانقطعت السبل،
yake cewa dabbobi duk sun halaka, tafarkuna sun yanke, ka roƙa mana Allah, Ubangiji ya shayar da mu.
فادعوا الله يغيثنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه فقال:
Ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa ya ce,
اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا.
Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka ya faɗa haka har sau uku.
قال أنس:
Sayyidina Anas ya ce,
ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة ولا شيئا.
Anas ya ce wallahi ba mu ga wani girgije ba ko wani hadari ko wani abu ma na sha'anin hadari a sama ba a wannan lokacin.
وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار.
Ya ce babu wani abu tsakaninmu da tsakanin wani gida da tsakaninmu da dutsen Sal'u.
قال:
Ma'ana sama fayau take, a buɗe take, babu hadari. Ya ce
فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس.
a take manzo Allah dai wannan addu'a, Allahumma tsina, Allahumma tsina, Allahumma tsina.
Ya ce shi kenan sai muga girgije ya bullo ta ƙarƙashinsa, misali tursi, ta bayansa kai, ta bayan wannan dutsen. Ya ce kai ka ce garkuwa ne, girgijen nan ya bullo.
فلما توسطت السماء انتشرت،
Yayin da ya je tsakiyar sama shi kenan sai ya watsu.
ثم أمطرت.
Shi kenan sai ruwa a take, sai ruwa ya dinga zuba a take. To an zo gurin kun fa ya kunu, wanda faɗansa shine faɗar Allah ko shi kuma mai addu'ar ya zo tun da ya zo gurin annabi. In an zo gurin annabi an zo gurin Allah. Man yuɗi rasula faqad ata Allah, wanda ya ba annabi ya ba Allah. Yawwa, ta hadisin mutum ukun nan da ɗaya ya zo ya ce amma ɗayan ya zo gurin Allah ne, shi kuma wancan da ya ba manzon Allah baya to ya ba wa Allah baya ne. To mu je.
قال: والله ما رأينا الشمس ستا.
Ya ce Anas ya ce wallahi sai da aka kwana 6 ba mu ga rana ba, saboda girgiji ya zo ya rufe ta, kawai zubar da ruwa ake.
ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة،
Sannan sai wani mutum ya shigo ta wannan ƙofar dai a juma'a kuma da ta dawo.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب،
A halin manzo Allah yana tsaye yana yin huɗuba.
فاستقبله قائما،
Ya fuskanto shugaba a halin manzo Allah yana tsaye.
فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل.
Na'am. Fad'ullahi yumsuka, dukiyoyi sun halaka, ta farkuna sun yayyanke, ka roƙi Allah kuma ya tsare ruwan.
قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال:
Ya ce manzo Allah sai ya ɗaga hannunsa ya ce
اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والجبال والزراب والأودية
wala alaina, Allahumma alal akami wal jibali wala audiyati. Ubangiji hawalaina, ruwan a yi shi kuma a gefenmu, la alaina ba a kanmu ba. Allahumma alal akami, Allah akan tudu, tuddai na rarrayi ko tuddai na ƙasa, wal jibali da kuma tsaunuka, yawwa, wal ajamu da irin shimfiɗaɗɗun manyan duwatsun nan wanda suke a can bayan gari, yawwa,
والزراج
da kuma tsaunuka ne
والأودية
da kuma kwaruruwa
ومنابت الشجر.
duk kenan, da kuma mahudar shine bishiyoyi kamar jeji kenan.
قال: فانقطعت وخرجنا نمشي في الشمس.
Anas ya ce sai shi kenan a take kuma girgijen ya ɗauke, muka fito muna tafiya kuma a cikin rana.
قال شريك:
Shariku ɗan Abdullahi ɗan Abi Namarin ya ce
فسألت أنسا: أهو الرجل الأول؟ قال: لا أدري.
shin wannan mutumin da ya zo sati na biyun nan ya zo ya nemi addu'a ɗauke ruwan nan shine wancan mutum na farko? Ƙala la adari. Anas ya ce ban sani ba, ba ma ki ko ya manta ne ko?
باب الاستسقاء في خطبة الجمعة غير مستقبل للقبلة.
Na'am.
نعم. باب الاستسقاء في خطبة الجمعة غير مستقبل القبلة.
Na'am. Babu fil hudubatu ko?
إيه.
Fi hudubatul juma'a shine?
إيه نعم.
Babi kenan neman istisqa'i a cikin hudubar juma'a ba tare da an fuskanci alƙibla ba. To shi kuma dai wancan hadisin dai na Anas din shi din ne dai zai kawo. Tunda kaga Imam liman yana kan munbari ai kaga yana fuskantar su masu sauraron juma'a ne, ba yana fuskantar alƙibla ba. To ashe yin hakan shi ma ja'izi ne. A yi istisqa'i ba tare da an kalli ita alƙibla ba. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن شريك عن أنس بن مالك أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة من باب كان نحو دار القضاء،
An Anas bin Malikin wani mutum ya shigo masallaci a ranar juma'a ta ƙofa wadda take wajen jihar Darul Qada'i.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب،
Ya ce a halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana yin huɗuba.
نعم. فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما.
Yawwa, shi Darul Qada'i kamar da su malamai suke faɗa, wato gida ne wanda aka siyar da shi Lokacin da Amirul Muminin sai na Umar ya wafati, domin a biya irin basussukan da suke kansa ba.
رسول الله. نعم.
A lokacin ba shine Amirul Muminin na gabaki ɗaya na duk duniya. Ga zakka da menene duk da abubuwa, jizya ne ana kakkawo cikin Madina. Amma da zai rasu ya kira ɗansa Abdullahi, yake cewa idan na mutu, yake cewa ku haɗu ɗan basussukan da ake ɗan bibbi na ku biya mun. Ya ce idan kuma abin yi muku ƙarfi, to ku haɗu da ku ƙabilanmu baki ɗaya, amma kada ku ƙetare ku shiga wata ƙabilan. Iya Banu Adiyyin ƙabilanmu, iya ku nake so ku haɗu, shi kenan sai ku biya mun. To ƙarshe akwai shi wannan Darul Qada'i ɗin nan. Yawwa, to shi sai shi aka sai aka bibiya masa bashinsa. An ce kuwa shi bashin nasa ya kai kamar dirhami 86,000. Na'am. To shi sa in wani yanzu ya zo yana mulki ya daina cewa yana koyi da irin na Sayyidina Umar. A wannan ma ajiye wannan magana. Yawwa, Amirul Mu'minin guda, amma kaga da ya mutu ga bashika da suke kansa. Da mutanen Allah. Allah ba mu albarkarsu. To mu je to ta wajen jihar Darul Qada'i shi mutumin ya shigo. A halin manzo Allah yana huɗu ba, fastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi qa'iman, ya fuskanci manzo Allah, manzo Allah yana tsaye.
ثم قال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يجيثنا.
Halakatul amwal. Ya ce ya Rasulullah, dukiyoyi sun halaka, ta farkuna sun yanke, ka nema ka roƙan mana Ubangiji ya shayar da mu.
فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه.
Manzo Allah sai ya ɗaga hannayensa.
ثم قال: اللهم أجثنا، اللهم أجثنا،
Sannan sai ya ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allah ka shayar da mu, ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu.
قال أنس: ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة.
Na'am. Yake cewa wallahi ba mu ga, in ji Anas ya ce wallahi a sama mu ga wani girgije ba ko wani hadari ko kuma wani hadari, babu wani abu tsakaninmu da dutsen Sal'u
من بيت ولا دار.
ko na gida ko wala darin ko wani gida.
قال: فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس.
Ya ce na'am.
فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس.
Yake sai girgiji ya bullo min wara min wara'i ta bayan shi dutsen Sal'u, kai ka ce garkuwa ne.
فلما توسطت السماء انتشرت.
Yayin da ya kai tsakiyar sama shikenan sai wannan girgijen kuma ya watsu.
ثم أمطرت.
Sannan ta zubar da ruwa.
فلا والله ما رأينا الشمس ستا.
Ya ce wallahi ba mu ga rana ba har kwana 6.
ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة.
Yanku sannan kuma sai wani mutum ya shigo ta wannan ƙofar a wata juma'ar kuma.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم.
A halin manzan Allah yana tsaye yana huɗuba. To kaga inda yake ne haka ya fuskanto manzo Allah, manzo Allah yana tsaye yana huɗuba, kuma a cikin halin da ake a haka aka yi addu'a.
فاستقبله.
Fastaqbalahu, ya fuskanto shugaba sallallahu alaihi wasallama, faqala, ya ce ya ma'aikin Allah, halakatul amwalu, dukiyoyi sun halaka, ta farkuna sun yanke.
هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يمسكها عنا.
Shikenan ka roƙa mana Allah ya kame mana wannan girgijen a tsaye da shi kuma. Farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya daga hannayensa.
ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا،
Sannan ya ce Allahumma hawalaina wala alaina alal akami wazzirabi wa budunil awdiyati wa manabiti shajari.
اللهم على الأكام والزراب ومنابت الشجر.
Na'am.
قال: أقلعت.
Shikenan sai wannan, shikenan sai girgijen ta tsaya ta kame gabarin zubar da ruwa.
خرجنا نمشي في الشمس.
Ana sai ce muka fito muna tafiya a cikin rana.
قال شريك:
Shariku dan Abdullahi dan Abu Namarin ya ce na tambayi sai na Anas dan Maliku, wannan shine mutumin nan na farko?
سألت أنس بن مالك: أهو الرجل الأول؟ فقال: ما أدري.
Ya ce wallahi ban sani ba. Yawwa, to kaga a cikin wannan hadisin wato akwai abubuwa da yawa da malamai suka fitar a ciki, kuma in ka tsaya kai da kanka za ga akwai abubuwa da yawa da za a koya a ciki. Yanzu kaga in muka ɗauko a cikin wancan babin, a cikin shi al-istisqai ɗin nan ya kawo intiqamar rabbi azza wa jalla wato min khalqihi bil qahdi idan tuhikat maharimuhu, wato saukar da azabar ga uban, saukawar Ubangiji azaba ga halitta Idan aka keta alfarmar Allah. Kaga shi zaka fahimci ashe wato su da yawa wani zubin saban Allah shi yake sanyawa Ubangiji ya saukar da azaba. To ta nan za ga irin abin da yake damu mu a wannan zamani, ashe kaga kusan zai iya zama wa sabanmu ne. Yawwa, sabanmu ne, sabawan mu Allah ne, Allah yake ta saƙon mana da abubuwa. To abin da ya fi cancanta a gare mu a wannan lokaci shine mai ta istighfari, mai ta istighfari. Daman shi istighfari mai yayi dukkanin wata matsala ne. Yawwa, shi istighfari ko fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa ja'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yawwa, to duk wani arziki da kwanciyar hankali istighfari in ana yi yana kawowa. Saboda haka abin da ya kamata yanzu a cikin wannan lokaci da Allah mu koma mu ta istighfari, muna roƙon Allah, muna tabarru'i ga Ubangiji kan cewa halin da muke ciki Ubangiji mun tuba, Allah ya yi mana. Akwai wani bawan Allah kwanaki da ya same ni har gida a 'yan kwanakin nan bai fi 3 ko 4 ba haka, yake gan yake ce shi ma shi dai a zuciyarsa Allah ya kimsa masa yana ganin irin halin da al'umma ake ciki yanzu kamar cewa saɓonmu ne, me zai hana mu haɗu mu ta istighfari? Har yake ce min me zai hana mu haɗu mu raba istighfari ko da miliyan ɗaya, biliyan ɗaya, ba biliyan ba, miliyan 100 yake ce min ne, ko miliyan 100 ya ce min ne, ya ce mishi kawai dan Allah, da niyyar tuba ga Allah, da niyyar Ubangiji Allah ya yi mana halin da muke ciki. Yawwa, haka yake gaya mun, ya ce mishi ko da kamar miliyan 100 ne mu haɗa shi. To ake yin lissafin kuɗi ma miliyan 100, sama da miliyan 100 ko wani lissafi ba kai ba babanta lissafi na istighfari. To ina ganin ma ni mu yi haka daga yau ɗin nan, malam mu bi a rarraba adadin nan istighfari, duk jama'ar da muka saba da su na garuruwa da zawiyu da suke intisabi da nan zawiyar, du'a ai aika musu. Duk wanda ya miliyan 10 ne, miliyan kaza ne, an yi ai ta tattarawa kawai mi dan Allah, dan zaman kaskan da kai ga Allah. Allah mun tuba ka yayi bala'in da muke ciki, Allah ka yaye mana. Daga yau in an tashi sai a rarraba, duk wanda ya yi duk garin da suka yi aika musu mai istighfari ba dan komai ba, dan Allah, dan Allah yayi mana bala'in da muke ciki, Allah kuma ya kawo mana sauƙi a cikin lamurkanmu. A fara daga yau, ina ta miliyan 100 ne ko biliyan 1 zan tambaya in na ji adadin, in biliyan 1 ne ma, shi ma biliyan 1 wani abu ne, istighfari biliyan 1 ko kai ka kulle kanka a ɗaki ka samu kwanaki malam ba sai ka haɗa shi ba, ko watanni kana cikin ɗaki a kulle ko. To balantana kuma yadda muke da yawa, me amfanin yawan namu? Sai dai mu taru kawai shikenan, ba abin da za mu ci mu sha shikenan, mu sha ruwan sanyi mu watsi. To mu istighfari haka mu haɗa wannan adadin dan Allah kan muna tuba ga Allah, Allah ya mana bala'in da muke ciki. Kuma dai har ila yau dai kaga a cikin wannan hadisi za ga so da yawa wasu in sun zo irin nan, kaga kamar nan da yake cewa farfa a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dahu, maza Allah sai ya daga hannunsa yana mai addu'a. To sai ba a faɗi inda shugaba sallallahu alaihi wasallam ko ya shafa fuskarsa ba. To sai ga wasu musamman 'yan yau daga an ga ka zo kana addu'a ka ɗaga hannunka ka shafa a fuskarka, sai a zo uwa ka zo da wani abu na kafirci kaji dan dai raba kan al'umma. To wannan di bai dace a dinga yin haka ba. Shi so da yawa kullum muna faɗa, ba ka ɗaukar hadisi ƙwaya ɗaya a cikin matsala ɗaya kai ta kafirta mutane ko kai ta bid'antar da mutane akan wannan, sai ka tattara dukkan hadisan da suka yi magana akan shi wannan fannin mas'alar da kake so kai magana akan tukunna. Sannan kuma in ka abin nan sai kuma ka zuba malamai ido ka ga me malamai suka yi akai. Yawwa, to shine za ka yi, ba daga fahimta ka za ka zo ka ta bid'antar da mutane ba. Kaga idan muka duba a cikin Ibn Majah akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda manzo Allah yake cewa iza da autallaha fad'u bi batin kaffaika wala tadbi zuhuriha fa iza faragta famsah biha wajhaka. Idan za ka yi addu'a, ka yi addu'a da cikin tafinka, ka ɗaga hannu haka, kada ka yi da bayanta. Sannan idan ka gama addu'a kuma ka shafi fuskarka da tafukanka. Yana nan cikin Ibn Majah. Haka shi ma Imamu Turmuzi shi ma a cikin sunan nasa Ya rawaita hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sai na Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya daga hannayensa zai yi addu'a, manzon Allah baya sauke hannayensa har sai ya shafi fuskarsa da hannayensa. To kaga duk da shi wancan hadisin Ibn Majah, duk da cewa dai da ifi ne a gurin su malamai, to amma ka sani shi hadisi da ifi ai dai ba a ce ba za a aiki da hadisi da ifi ba, musamman a cikin abubuwan da suke fada'ilul a'mal. A cikin abubuwa ne kamar ahkamu ba a kafa hujja da shi a cikin ahkamu, amma hadisai da ife da ake aiki da su a cikin fada'ilul a'mal ma suke aiki da su, wannan ba za su lissafi ba. Tunda shi a gurin Abu Dawud ma hadisi ko da da ifi ne ya fi faɗan kowane malami ne ma, wannan hadisi ya fi faɗansa. Sannan kuma shi wannan hadisi kuma na sai na Umar hadisi ne wanda yake sahihun garibun. Yawa, duk hadisai ne tabbatattu. Yawa, saboda haka kaga koya daidai akwai an samu dai hadisi, ba za kuma ka ce hadisin maudu'i ba ne wanda manzo Allah ya shafi fuskarsa cikin halin addu'ar. Kai koma babu hadisi akan wannan, haɗuwar al'umma akan haka ya isa hujja cewa gabas da yamma, kudu da an yi addu'a ana shafan fuska. To saboda haka abin da ake buƙata a nan wajen, kai da kake shafan fuska da wanda baya shafan fuska, kowa ya riƙe lamarinsa, kowa kan gaskiya yake. Wannan ba abu ne wanda zai kawo rabuwar kai al'ummar musulmi ba. Garin tabbatar da mustahabbi sai kuma a zo a yi abin da yake haramun. Me haramun? Gaba tsakanin musulmi da musulmi, wannan haramun ne. Allah baya son wannan, manzo Allah baya son wannan. Garin tabbatar da abin da ba dole ba, idan baka yi ba Allah ba zai kama ka akan wannan ba. Yanzu za ka yi addu'a ma sai ka ki daga hannayen ga Allah, kai mun kaza, Allah kai mun kaza, a zuciya ka kudirce kana nema gurin Allah, baka daga hannayenka ba. Akwai wanda zai ce ma ka yi kafirci? Shi kuma wancan da ya daga ya zo ya shafa, akwai wanda zai ce ya kafirci? Shi kuma wancan da ya daga bai shafa ba. A'a, to a kaga akan abin da yake mustahabbi ko abin da yake ba dole ba, kuma ya janyo an zo an fada kuma cikin abin da Allah ya haramta. To yawanci abin da ake a zamanin nan kenan, ya dace yan uwa mu dinga kula. Yawwa, yanzu akan as-salatu khairu minan nawmi, sunan suna yi nan ba sa yi, wannan sai jawo gaba cikin musulmi, sai jawo wannan ya ce ba zai sallah a masallacin wannan ba saboda suna as-salatu khairu minan nawmi. Kaji ai na aka ce ai haka. Yawwa, kuma duk yawanci duk irin wannan sauka daga kan sulayen magabatan ne. Yawwa, da kuma kowane mutum ya dogara da saninsa. Yawwa, shi kwakwalwarsa, hankalinsa shine mizaninsa. Abin da ya saba hankalinsa da iliminsa shi kenan ba daidai ba ne. Abin da ya dace da iliminsa shine, ko abin da ya ga ya dace da matafiyar kungiyarsu shine daidai. Abin da ya saba da matafiyar kungiyarsu wannan ba daidai ba ne. Duk ba a ce ai haka ba. Yawwa, komai a kowanne a dinga ajiye shi a babinsa, a san cewa wannan abu wajibi ne, a san cewa wannan haramun ne, a san cewa wannan mustahabbi ne. In aka ajiye komai a babinsa, wannan a san makaruhi ne, wannan mubahi ne. In ka ajiye komai a babinsa, to kuma aka ba abin da malamai suka, to shikenan sai ga an zauna lafiya. Amma akan abin da ba dole ba kuma a zo ana fadawa haramun, shine gaba tsakanin musulmi da musulmi. To Allah, wanda kuma babu kyau, duk wani sharri, duk wata fitina tana bullowa ne yayin da aka samu rabuwar kai. Duk wani sharri yana bullowa ne yayin da aka samu rabuwar kai. To tunda musulmi ko suka kansu ya rarraba, to fitintunu ko ba haka za su yi ta faɗowa. Allah ya gyara mana. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya ko?